To madalla, abokan aiki, sannan ku da ƙoƙari, za mu dora daga inda muka tsaya. Bibi na suke tare da ku. To a madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri.
To assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da warhaka.
To a wancan lokacin, idan ban manta ba, mun ji inda ya zo za ku tafi ko? Yazo za ku koma, 'yan uwanki suke tsokanan ki da kannan ki da waye. To bayan kun tafi an koma, menene ci gaba da faruwa?
Yawa, to bayan mun tafi mun koma gida, to alhamdulillah mun dan samu sauƙi na wannan tafiyar da yake yi ɗin nan, sai ya rage yin ta. Amma dai irin ƙarshen sati, Asabar da Lahadi, zai iya zuwa ranar Asabar da yamma ya dawo ranar Lahadi. To kin ga duk dai da haka dai dole dai yana kwanan dai. To sai na mai uzuri, tunda zance da daddare ake yi. Yaushe ya gama zance ya taho, na mai uzuri a nan na ƙyale shi, muka ci gaba da zaman mu aka. To a wannan unguwar sai na shiga irin makarantar dare ta koyarwa ta matan aure. To da na shiga sai aka bani aji guda. To a cikin wannan ajin haka ana min kallon yar binni ce ni, yarinya ce haka. To kowace mata sai take dan kawo min matsalolinta na gidanta haka. To zan bata shawarwari, in taimako ne na kuɗi zan dan mata haka misali, in ta shawarwari ne ta yanda za su rinka zama, in na fuskanci mata kazama ce, zan bata shawarar ta rinka tsafta haka kaza kaza. In ta riƙe wannan, in bai ba ta zo ta gaya mu. To sai ki gota in ta riƙe wannan ma, in matsalar ta ta kazanta ce, in ta riƙe wannan sai ki ga ta ce mun sun daidaita, komai ya wuce. In matsalar iya girki ne ma, in na ba mace shawarwari haka sai ki ga ya wuce. Sai su rinka cewa ai mazan ba sa ba su cikakken kuɗin cefa ne. Sai na ce don wannan ai ana iya sarrafa abincin ko babu cikakken kuɗin cefane, in dan kokoya musu dai dabaru da dama haka. To muna cikin unguwar da shawarwarin sana'o'i haka, in ma baki da sana'a, baki da jari, zan baki kaya, in ce ki je ki juya ki dawo min da kuɗi na, ni dai ruwan kuɗi na ya dawo. Wata ma za ki ga ruwan kuɗin na bai dawo ba, kuma na kuma bata wani kayan, zan kuma bata wani kayan ta kuma yin sana'ar a haka. To a haka muna yin hakan, in ya ji labari na zo, to duk abin da aka yi gaskiya in na dawo gida zan gaya masa. Sai ya ce Allah dai ya taimake mu, wata ran dai insha Allah zai daga ni a haka. In ta farin ciki ina ganin zan zama wata nan gaba. Haka in ta farin ciki zan zama wata nan gaba. To daga nan sai irin muka fara, idan aka samu matsala mace ta tafi gida, sai a zo a gaya min, ko kuma kafin ma ta tafi sai ta zo ta gaya min ga halin da take ciki.
Yaji kenan.
Eh, in za a yi yaji, ga halin da take ciki, ƙarshe ma ya kai da ya dake ta. Wacce ma na fara yin kes ɗin ta kenan. Miji ya dake ta kaza kaza, sai na ce gaskiya ki tafi gida. Na ce na baki goyon bayan ki tafi gida. Haka kika ga zai yi, na ce ki tafi gida, in dai yana son ki zai biyo ki. To haka matar dai ta tafi gida. A dan a gidana ta kwana kusan ƙarfe 3 da azumi ya koro ta. Ta dawo ta kwankwaso min gida, mai gidana ya je ya buɗe ya ce duk cikin bakin ki ne. Sai na ce to ce ne ta shigo mana, amma a tsohon daren nan irin an kusan ma irin a salata haka. Sai na ce mai taɓi, sai ta ce ai ci waye wallahi sai dai ta fita ta bar mai gida. Kin haka matsaloli haka sai ya neme ta da wannan din zamantakewa ta aure. To ita kuma sai ta ga ai ba zai yi ba, tunda tana da dan ilimi akan hakan. Sai ta ga ba zai yi, to shi ya ce to in dai hakan ba zai yi ba, wallahi ba za ta kwanan mai a gida ba, sai dai ta fita mai daga gida ta tafi gidansu. A wannan ta ce to kai yanzu a wannan daren wallahi sai dai ki tafi. To makotan mu ne kawai, sai ta kwankwaso min ƙofa. Haka sai mai gidan na ya tashi ya je buɗe, sai ya ci bakin ki ne, kawayen ki ne, sun ce to ce ne ta shigo. Da ta shigo sai take ta gaggaya min tana kuka, sai nace ki daina kuka. Na kawo mata kayan sahur haka da muka dan cici saboda mai gidan nawa shi ma kai ya fahimci wani abin da haka, ta dan ci abincin. Sai na ce ki kwanta, Allah ya kai mu da safe ko meye ma za a yi. To da safe bai biyo ta ba, har rana ta yi bai biyo ta ba, amma yana ta zagaye a unguwar kuma ya san dole gidana ta shigo. Eh, sai ta ce mun gaskiya ita yanzu ya za a yi? Sai na ce ki shirya ki tafi gida, wannan matsalar taku ta gida ce, idan kin je ki ɓoye komai ki faɗa, babu wata matsala. Nan ce babu wata matsala. To sai ta tafi. To daga nan sai dan fara bin wata makociyar ma haka da muke mutunci da ita a unguwar, yana gaya mata shi yana son ya zo ya mun magana, amma ya kasa zuwa, ya girman kai ya hana shi ya zo ya mun magana. Sai ta ce to ka je ka mata magana, in dai wance ce za ta yi maka bikon matarka. So sai kai kafin ya wannan ya tura iyaye an hana shi, ya tura iyayensa an hana ta dawowa. To sai ya zo ya gaya mun, da na ga din ya gaya min da bakin nasa, sai muka shirya wannan tafiya.
Aka je
Eh, da ita waccan makociyar tawa. Kin ga iyayensa sun je kusan sau uku bata dawo ba. Da na je muka sami iyayenta muka musu bayani, na musu bayani, na ce musu dai Allah ya ce, Annabi ya ce kaza kaza. Na dan sanyauyen musu da jiki. To a ranar ma suka bani ita muka dawo. To kin ga irin wannan abubuwan da na dan yi, na ji daɗin abubuwan da nake yi, sai na ga to nan gaba in ina yin irin wannan a zamantakewar aure, gaskiya za a dan salba wasu matsalolin su daina faruwa. To muna zaune aka kwatsam sai muka koma can gurin zamansa, gurin da yake aiki. To daga nan gaskiya jarabawar mu ta fara.
Ko kaddara ce ma dai ban dai sani ba, sai masu sauraro sun mana bayani.
Za mu Gaskiya dai ki sauta alamu nan sai mu tunanin kaza.
To yawwa gaskiya. To daga nan sai ya samu wannan aboki nasa dai da na gaya miki a baya, suna zuwa zance.
Ake tafiya. Mm.
To sai su zo zance, kuma kullum in suka zo gidana hirar dai ma 'yan matan su ne, kuma zan iya sa baki, za ma su iya ce min wance me ya shawarar ki akai kaza kaza, suna gaya mun, ba sa ɓoye mun komai.
An samu sakin jiki.
Eh, ba sa ɓoye mun komai. Kin ga in wani ne ma tsoron ma ya zo gidana zai rinka ji abokin.
Mm. Eh.
To amma me za su gaya mun komai? Ana haka ana haka, to kwatsam sai ya ɗau hutun wata, sai ce shi can garin su zai tafi wannan hutu. Sai ce mai mu tafi hutu har wata guda gidanku, gidan iyayen miji, mu je mu yi wata guda, mu ba ɗaki muke da shi ba, ba wannan, sai dai kuma mu amfani da nata.
Mm.
Sai ce shi dai in bi shi mu je mu kwana biyu, ba mu daɗe ba. Sai mu bi shi muka tafi. Kin ga bayan wata aka shuɗe wata, har ya buɗe kemis haka a can.
Eh.
Kin ga zama kenan ya koma can. To ni kuma gaskiya zamantakewar da nake yi a gidan bana jin daɗin ta. To a lokacin na fara laulayin ciki, yarinya ta ta biyun nan.
Mm. Na biyu. Mm.
To kin ga bana iya aiki kamar da ta saba in naje zan yi shara, na yi wanke wanke, eh, komai zan yi.
Komai zaki. Mm.
To sai ya zama yanzu bana iya yin aiki tun daga wannan laulayin da nake, bana iya cin abinci. To sai wannan ya fara zama matsala. Sai ta yi waya gida ta gaya babanmu bana taya ta aiki, su kuma ba su san ina da ciki ba.
Mm. To.
Bana taya ta aiki, babanmu ya kira ni a waya ita yi mun fada. To da akwai ƴar ƙaramar ƙanwarsu, ban isa in saka ta abu ta yi ba haka.
Mm. Irin yara dai masu rashin
Eh, au ita irin shagwababbiyar yarinya ce, ba a sa ta abu ta yi. Wani sammani ce in na yi magana abu da ke bana sakar musu fuska.
Mm.
Za ta yi da ke yaran suna tsoro na kuma. To kwatsam wata rana sai na saka ta wanke wanke, bana jin daɗi, sai ce ta tashi ta yi wanke wanken nan, daman da kannansa ƴan mata a zazzauna duk sun ga abin da ya faru. Sai ta ce min to, sai ta rinka wasa ta kular da ni da irin, sai na mata faɗa, na ce ke ba isa a saki aiki a gidan nan ki ba, in kika girma kika yi aure zaki samu matsala kaza kaza. Sai ta taso fu tana zuciya, sai ta fara wanke wanke. To kin ga wannan yaro na babba yayi wayo, ya fara fita cikin yara ana dan faɗa ma da shi.
Mm.
Sai wata yarinya ta leko, sai ta kira ta tana wanke wanke tunda ita take gani.
Mm.
Wanda sai ta ce na kin ga wane ya dake ni ko? Sai ta ce ki Rahama, ke shigo ma ki gaya uwarsa, ni ai ba uwarsa bace, ga uwarsa a zaune. Kin ga uwarsa ai ta mata faɗa.
Eh.
Zo ki gaya uwarsa. To ni kuma gaskiya sai na kawo wuya.
Mm.
Ban da ke ta ba, ban mare ta ba, kawai na daddanna mata ashar, na ce daga yau, na ce duk ranar da kika ƙara cewa wani ɗanki ne sai na fasa miki baki.
To.
Na ce tun daga shi ke da yanzu da kanki kika ce ba ke ba uwarsa bace kaza da kaza. Sai ta yi shiru. Da ta gama wanke wanken na, ashe da ta tashi ta fita sai ta tafi inda maman nata take. Sai ta je ta gaya mata ƙarya da gaskiya.
Mm.
To ni kuma gaskiya bana ɓoye mai duk abin da ya faru a gidan, in ya da zan gaya masa saboda kar abin ya zo ya yi zafi.
Mm.
Gari ya ɗauka mun zo gida mun tare kaza kaza, mu ba za mu koma gidan ba, ni ma kuma abin ya min ciwo.
Mm.
Baka da yanda za ka yi ne. Kullum in na gaya mai sai ya ce ai za mu koma, ai za mu koma gida. In ce mai da ɗakin sa daman can da ɗakin sa a gidan a nan ɗin muke, za mu koma kaza kaza.
To a ina kuke kwana? Eh.
Ni ce kaga mu koma gida, kullum sai ta bani haƙuri ya ce za mu koma.
To shi me dalilin dawowa nan?
Duk mun rasa me dalili. To zai je zance.
Saboda dai zance.
Ai tun daga nan wannan harkar auren ta fara garawa a kwanyar kansa.
Mm.
Haka ni dai ina ta addu'a, ina ta addu'a ko da yaushe, kuma sai ya sanyi da ibadar da yake yi.
To.
Kin gane? Sai ya sanyi da ibada, idan ya zo ya taɗa sallah, in ce abu kai sallah kaza ba ne da kuma baya wasa.
Eh.
Haka sai na ce to shikenan, gaskiya ya kamata ka daina irin wannan, dole masifu su ta afkuwa. Na ce ka dinga kiyayewa haka da in Allah yadda zan kiyaye kaza kaza. Na ce to yaushe za mu tafi gida? Sai ya ce mun kusa. To da wai muka wannan abin da yarinyar nan da ya da, sai na gaya masa, sai ya ce ai laifinki ne. Kin ga ba zai ba wa mahaifiyarsa dama laifi ba, wannan wajibi, dan ko ni ce ba zan ba mahaifiyata laifi ba tunda mahaifiyata ce.
Mm. Gaskiya.
Sai ce min eh ni ce da laifi kaza kaza. Na ce na yadda na karɓi laifi na, ka bata haƙuri, ni ma zan bata.
Mm.
Sai ya bata haƙuri, ni ma washe gari da safe na bata haƙuri. To muna haka a zaune, idan na yi girki, ni fa nake girki duk da ina wannan laulayin, zan yi namu daban, za su yi nasu daban, tunda gidan da yan da samari sosai, kin ga ba zan iya girkin su ba.
Mm. Mm.
Wani san ma ni zan musu eh na san hakan dai in sauƙi in kawo mata, sai ta ce in raba, in ci wallahi ba zan raba ba, ta raba. Ko nama isiyo haka da in an kawo na dafa na sarrafa shi na soya na wannan, zan ɗauko kawai gaba ɗaya in kawo mata, in ce ta raba, sai ta ce in raba, in ci wallahi ba zan raba ba. To kin ga da ina raba da ma wata matsalar ce.
Mm.
Sai ta raba, ta ban nawa, ta bashi nashi, ta cire wa wannan ƙaramin yaron namu. To ni da ke ba ma ci nake ba, wani san ko zan raba wa 'ya'yan gidan nawa raban haka.
Mm.
To idan na yi girki wani lokacin, a madadin a kai mai nawa, sai ta ce ai a kai mai nata, ai ya fi cin shinkafa da wake, ai yayi biye yayi me, ni duk ban sani ba.
Mm. To. Eh.
Ai ta kai mai, idan aka kawo ragowar abincinsa daga inda ike sai ta ɓoye, ba mai ci.
To.
In yaro na yana bi yana bi zai ci, sai ta hana shi, ta hana kowa. Sai gobe na zuwan wanke wanke zan zuba shi yayi yauki. Ni ban san me yake faruwa ba. To kawai ranar kwatsam sai ce mai na yi da daddare muna zaune, muka haɗu irin da matan yayyan shi a gurin biki, sai suke ce min kuka kuna zaune wance a gidan nan Ba za ki takura ku tafi gidanku ba, kin san matsalar zama da iyayen miji kuwa, kaza kaza.
Mm.
Sai nake cewa ni ma wallahi so nake, sai na fashe musu da kuka tunda abin yana damuna. Sai na ce ni ma so nake, sai suka ban shawarar to in zo in samu babban yayan su in gaya mai ko zai iya magance matsalar. Sai na ce to ranar na kirkiri unguwar ƙarya, sai na tafi gidan, na je na ta zama ma bai da ba. Sun ce dan Allah in ya dawo ku bashi sallahu. Ashe ƙarshen dai zuwan da zan musu kenan. Sai ya mun wannan sakin. Sai na dawo gida, sai ban same shi ba, kin ga da niyyar gobe zan koma su gaya mai. Da na dawo gida sai da daddaren sai nake ce mai, kai dai har yanzu ba mu tafi gidan ba ne, yaushe za mu tafi? Sai ce ai mun gobe ma za ki tafi.
Yace
A wanne gidan? Sai na ce mai gidan mu mana gari kaza. Sai ce mun a'a, sai dai ki tafi gidan ku Kano. Sai na ci wannan irin magana ce wannan gidan? Eh, ki shirya gobe za ki tafi gidan ku Kano, ki shirya ki haɗa muku kuma kayan ku da yawa idan za ku daɗe. Sai na ci mai to shikenan. Muka fito da ke yana kunna mana inji, sai na ji hakan shi gefe budurwa, sai na gaya mata da ke komai muna yi tare. Sai ta ce au haka ya ce nan, gaskiya gaskiya wancan ni dai kin ga dai wane yaya na ne, ba zan taɓa iya zama da mai irin halinsa ba, kina haƙuri. Ta ce amma kar ki tafi gidan, bari zan kira yayanmu. Sai ta kira yayana kenan, sai ta tsatsara mai, sai ya kira ni ya babban haƙuri, kake yadda ki taho. Sai na ce mai washe gari ma sai kuma cewa in shirya in tafi. Kullum dai ya ta min gori haka, in shirya in tafi, in shirya in tafi, ba ni da zuciya.
Yake faɗi.
Na ki in tafi.
Na
Kawai na ni kuma ina mannewa na ki tafiya, ni kuma a tunani na kan na kawa iyaye na wata matsala su zo su shiga damuwa. Sai na ce ni ba zan tafi ba. Na ne mai na ki tafiya, kawai dai na ga ina gwara fa in tafi. Babban wansa ya zo gidan suna zaune da tsirkar tawa, sai na fito mun shirya kuma sai nake cewa umma za mu tafi, amma dan Allah in na miki laifi ki yafe min, ki yi haƙuri ki yafe min. Sai ta ce to shikenan. Sai ta ce a ni me kika min wannan, ai wance sai ki sanya ya mana zuciya, sai mi tunanin ko hatsari za ku yi kaza kaza.
Kai.
Wannan ai sai ki sanya ya mana zuciya. Wan ma wan nasu da yake zaune sai ce a wancan ke ko wace irin magana ce ki ce wani wai a yafe muku, kar ki fa sanya ya mana zuciya. Kawai muka taho muka tafi. Ashe shi kenan. Ina sai ya ce min idan na je gida in samu waya, bani da waya a hannuna, in samu waya in kira shi in ya san mun sauka. Muka tafi da yaran nan da sallah babba ne, ya ci irin nama ya bata mai ciki tun amo ya ta amaye ta amai. Muna zuwa ma kemis na wuce da shi. To muna shiga gida sai ya kira wayar umman mu, ni kuma ni na daga wayar da kanina a zaune, ita kuma ta yi baki ta tafi raka su ƙofar gida. Sai na daga wayar, salamu alaikum, sun ce amin alaikum salam, yawwa ke kika daga wayar? Sai na ce eh, ina umman? Sai na ce mai ta yi baki. Yawwa, dama magana ba ta bace ta kice.
To.
Sai na ce to ina jin ga kin ga is it ita ya so ya gayawa. Sai ce nin yayi na sake ki.
Kai.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Kawai na ji abin nan kamar Kawai na ji kaina ma ya fita daga kaina.
saukar a rana.
Sai na ce me kace?
Ina ya tafi?
Oho, sai na ce mai me kace? Sai ya ce na sake ki. Wai ita kuma irin me ana ji ɗin nan, me speaker ce wayar kanin na da yake zaune da muke hira da shi ya ji. Sai na ce ka fa sake ni? Kace saki nawa? Sai ya ce ɗaya. Na ce kul, na ce ƙarashe shi ya zama uku.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa.
Ya san ni da buya gina duk haƙuri na fa in kuma ya ƙure ni gaskiya ina yin ba daɗi. Sai maza ya kashe kan mai ba daɗi. Sai ya kashe wayar. Sai na shiru, sai kanina ya ce me ya ce? Sai na ce ba kuma. Ya ce anti na fa san me ya ce, cewa fa ya sake ki. Na ce to dan Allah dan annabi kar ka ga ya kowa. Kin san Allah aniya ta da kanina bai ji ba. Tattara zan yi a washe gari in koma Kwarai da gaske.
gidan nasa. Allah.
Wallahi koma zan yi sai na yi idda. Da ya ga nacin kuwa.
Allah.
Wallahi koma zan in zauna a gidan sai na yi iddan nan.
A cikin gidan iyayen?
A gidan iyayen. In ya gaji ya ɗauko ni can karakas da kansa ya kaya ni gidan.
Ko kuma kin ga daga nan sai a yi kome.
Oho masa. Ni dai na ce da ƙanina, sai ya ce to me isa kika ce a ɓoye? Sai na ce ba ruwanka. Kawai na ga to me amfanin ɓoyewar ma dai muka faɗa dai. Aka ce to ku ƙyale shi. Bai kira zai kira waya, bai kira ba zai yi me ko kira fa ya ji ɗansa ya ike ya ma wannan muka kusan wata nawa. Sai gashi kwatsam rana au sai na ga to ni kuma da kin san da yanda aka yi auren. Ana ganin na aure dan ƙauye, ana ta min gori kaza kaza, ni kuma ina cewa ina ruwansu. Ai ni tunda mahaifina yana so to alhamdulillah, tunda zaɓin mahaifina ne kuma dan uwan mahaifina ne. To sai na fara samun challenging a wannan lokacin. Ake cewa gashi nan ya sake ki tsiye yan ƙauye kaza kaza, gashi nan ya sako ki shi ko a jikinsa. Abin nan kullum faɗa mahaifina, kullum laifina yake gani, baba ya ganin laifinsa duk da ya mun wannan sakin wulakancin a waya, amma babanmu kullum ya ta mun mita, da kin yi haƙuri kin zauna a gidan mijinki, da kin menene yaro mai haƙuri kaza kaza. Abin ne ya rinka mun ciwo kullum. Kawai sai na ga me zai hana in neme shi, ni in cire girman kan in neme shi in ba shi haƙuri.
Da mahaifina ya tafi shi da ni, gwara in koma in mai biyayyar. Tun da biyayya kowa ga ta dan a zahiri kowa ya san ina masa, to in koma in ci gaba da haƙurin da zama da shi. Na kira shi haka sai na bashi haƙuri, ashe shi ma kaɗan yake jira.
Yana to.
Amma ya rasa ta yanda zai yi magana.
Yaya za mu yi kowa laulayi?
Kwatsam da Allah ya kawo karyewar abin, sai gashi ya zo garin gidan namu. Biya kin ga inda ya zama kuwa? Sai gashi ya ni fa da ya zo ma ya tsaya, wallahi ban gane shi ba sosai.
Yayi zama.
Duk yayi wani gashi da ke gaskiya lokacin aski ya ni zan ta munaci ya je ya aske kansa yayi wannan, dole ina kula da tsaftarsa sosai, amma sai da gan shi busu busu da shi haka sai ya bani tausayi. Kawai yana zuwa ya fashe da kuka ya ce ai kin ji kin ji, ranar ina sallah shekaran jiya ina sallah a ɗaki na, da ke shi inda zai shiga ɗakin sa sai ya shiga da takalmin sa ya ajiye shi a ta ciki a ƙofar ɗaki. To yayyan shi yawan shi bai san takalmin shi, bai san yana gidan ba. Sai yake cire uwar, kin ba wa yaron nan ku rubutun nan? Sai ta ce na ba shi mana. Kai tun yaushe aka gaya maka yana shan rubutun nan yana ci a abinci, ya isa ma ya dawo da ita? Ai in ji mahaifiyar shi. Kin ga duk wannan zaman da muka yi da ita, ni yanda take nuna min tana suna tana yi min wannan. Har yan gari suke ganin ta fi suna a cikin sarkai ne bakin jini ma.
Shi mijin naki ne ya ji?
Eh, shi ya ji da kunnensa.
Bai san yana ciki
ba. San yana ciki ba, yanzu shi yake gaya min ma yana kuka. Ya ce kin ji kin ji, ashe umma ce ta shiga tsakanin mu kaza kaza, saboda suna ganin kin mallake ni, kin yi kaza kaza, na ki rabuwa da ke kaza kaza.
To shi kuma tun daga nan sai abin ya karye kenan.
Eh, sai na ce mai to shikenan babu damuwa. Sai na ce kai yaushe kake ganin in dawo gidana? Kawai na ajiye a raina zan koma in wa mahaifina biyayyar da ike ganin ban masa ba. Duk wannan hakurin da na yi fashi baban mu gani yayi ban yi wata biyayya ba. To ni kuma sai na ajiye a raina zan koma kuma in jura duk wata jarabawa na yi haƙuri in zama a barkwatance. Sai na ce mai yaushe za mu koma? Sai ya ce duk ran da kika shirya. Sai ya dawo. A'a, to bayan kwana 4 ba sai ya turo baban mu text ba in zo in kwashe kaya in dawo mai da ɗansa.
A'a.
Mata na kira sai kun yi tawakkali.
Babanmu ya gayan to duk ba su san mun yi haka da shi ba kuma. Ni dai na bar abin a raina. Sai na ce ikon Allah mahaifiyarmu ta ji haushi. Duk fa da ya mun wannan sakin fa ba a yi tunanin aje a ɗebo kaya ba, ana ganin na gida ne za a daidaita, kayan sun fi wata 4 fa ba a je an ɗebo su ba. Da aka ce to a tafi a ɗebo kaya, baban mu ta yi zuciya muka tafi ɗebo kaya. Muna zuwa da ke ba da su muka shiga gidan ba, sai suka tsaya a gidan mai a titi da maman namu da baban mu, sai muka tafi da wata yata gidan namu na tattare kayana. Kwatsam sai gashi da abokinsa. Sai ya sallama, ni kuma ina ta zuba kaya a buhu kayan kicin ɗina. Haka ni kin san Allah da ya sallaman nan na manta ma ga halin da muke ciki. Kawai na juyo yanda dai zan tarbe shi yanda nake tarbar shi da.
Kika tarbe.
Kawai sai na tuna, sai na gintse na juya na ci gaba da haɗa kaya na, ya shige yana ta yi min magana, na ki mai magana. Abokin nasa ya ce wancan gunki fa muka zo, na ki mai magana. Suka shige ɗaki sai ya fashe musu da kuka. Yana ta tsatsarawa ya ta mu kin ji kin ji Amina ta ce ai mu bata gaya mana ba. Ya ce to kin ji kin ji kin ji kin ji umma kaza kaza, ni wallahi kun ce na tura sako, na ce a zuwa ɗeba kaya. Ya ce wallahi tallahi in ma ni na tura ban san na turo ba.
Ya ce?
Eh wallahi. Ta ce za ka iya rantsuwa da Ƙur'anin ka ce baka san ka turo ba? Ya ce wallahi Allah bai san ya turo ba. Sai ta ce ita yanzu ba ta iya karkato da kan mahaifiyata ba saboda mata mace ce mai haƙuri, ya kai ta wuya tunda ake fa abin bata taɓa magana ba, ya kai ta wuya. Sai ta ce to amma bari in kwatanta maka, ya tafi can garinmu da aka ɗaura mana aure. Ta kwatanta mai wani babban malami, ta ce ya je shi shine kawai zai iya mata magana ta iya yin haƙuri. Sai ya tafi can ɗin, haka suka tafi a mashin fuhu kafin mu gama haɗa kawai fa aje a salba matsalar a fasa ɗeba kaya. Ina ai baban mu ya haƙura, ita ko ta ce Allah ka tafar sai ta tafi da kaya, sai dai ni in zauna ba kaya. Sai dai in ta tafi da kaya washe gari ya je ya ɗebo kaya. Kina ji? Muka taho da kaya ko ni ko na ce Allah ka tafar ba zan zauna ba.
To kya zauna
ba zan zauna ba kaya ba. Na bi su muka taho gida, muka aka zo aka kawo kaya bayan wata ɗaya haka za mu waya za mu wannan, sai muka daɗa komowa dai tenuwa ta biyu. Ashe dawo wannan da muka yi iyayensa ba su sani ba, yayyensa ba su sani ba, su sun ajiye a ransu sai na je na ba su haƙuri zai dawo da ni. Ni kuma na ga to wani irin laifi na musu, me na musu da sai na je na ba su haƙuri zai dawo da ni. Shi ma kuma ya ga laifin me na musu, sai ya ce to, na ce to kar ka damu, na ce ka shirya ran da kake so in je in ba su haƙuri. Na ce ba dai haƙuri ba ne maganar fatar baki. Na ce ai ba yau dama na saba ba da ita ba. Na ce mu je mu. Muka je na ba su haƙuri, aka da aka ci gaba da zama.
Mata na kira sai kun yi tawakkali.
Na haifi 'yata ta biyu, aka zo aka yi suna, mahaifiyar nan tashi ta zo da 'yan uwana akwai su da mantuwa. Suka nuna ma ba sun ma manta me ya faru a tsakanin mu, aka yi ta kara, aka yi hidimar suna, aka yi komai, aka tafi. To ana gama wannan sai hidimar bikin sa kuma ta faɗo kwatsam a ciki, aka yi ta hidimar nan da ni, komai in za a yi da ni ce zan rubuta, ni za su kawo biro da takarda a rubuta. Da biki ya ka irin saura satuttuka, idan abokin nasa ya zo ya kira shi haka muna zaune a falo, in ya kawo mai magana wane yaran nan fa sai ce mai tashi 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 mu fita waje, tashi mu fita waje.
To.
Sai su tafi, sai sun gama magana su sai su dawo. Sai suka fara ɓoɓɓoye min abubuwa. Haka ni kuma ko a jikina duk abin da na samu din yanda nake mana da duk abin da zan siya zan siya da ita, ba fa shi yake siya mana ba, zan siya da ita. In ni na bata ma da kaina in ce in ji shi, in shi ya siya ma a ce in ji shi. Kin ga din na yi masa wannan, aka zo hidimar na aka rubuta, ya ka biro da takarda ya ce in rubuta duk abin da zan buƙata na biki. A rubuta nasu su ma tunda ba laife za a musu ba, kuɗi aka babba su a rubuta.
Ba sa son lefen?
Eh, ba sa son lefe. Sai shine to sai na ce to kamata ɗinki kala 5. A tamfa, shadda, les, komai targace dai, ko ba inda kika san ma fa ƙaramin laifi haka haka na rubuta. Kanwashi sai zungura ta take, na ce a musu me a ciki, sai ce to ke me zan miki? Sai ce ni kaman ɗinki na kala 3 ne ma ya ishe ni, kaman bana son shadda, kaman lace, kaman atamfa, kaman material. Ka sai min jaka, ita kuma jaka komai jaka 2, takalmi 2, ita komai nata 2 na sa. Sai ce ni ka sai min jaka da takalmi na da mayafi na ɗaya ɗaya ya ishe ni, ya ishe ki. Sai na ce to kuɗi fa, ni a wata ta sai ce ma ka ban 10,000. Sai kan wata zunguran 10, ai yaya 50 zaka bata, za ta yi gyaran jiki, za ta yi kaza kaza, za ta yi me. Sai ya ce mata to sai dai aka karkare a zai bani 30,000. Sai na ce kai ki ringa tausaya mai mana, ni mai miji. Sai na ce ka bani ma ni 30 ta ishe ki, ta ishe ki. Sai na ce ta ishe ni. Sai na tawo gida da zumma zai turo min kuɗi na siyayya. Ai sai ya kira ni a waya, wannan kuɗi da na ce zan baki na fasa.
To.
Ko ita ma amaryar da kuka ce mu ba su 50 50, na fasa bata 50,000. Ke ma na fasa baki 30 ɗin, ke dai zan baki 10, ita zan bata 20. Sun ce mai to Allah ya sa musu albarka. Duk da haka dai na ji ciwon abin tunda already na riga na gaya wa ƴan uwana. Kin ga ai za su ga ƙaryata. To na kasa riƙewar na sa kuka haka, ina suka ɗan ga hawaye, menene kike kuka? Sai na gaya musu, ki faɗa mana mana. Sai na faɗa musu, sai na ɗau waya, sai na kira kanwashi ita da aka yi a gaban ta, sun ce kin ji kin ji me yayan ku yace? Sai ta ce au haka yace. Sai ta kira baba, sai ta ce a'a ba haka aka yi ba, eh ita dai zai bata 10, ita yarinyar zai bata 30. Kin ga bakin sa ya canza.
To.
Ashe ƙarshe ma 50 ɗin ya bata.
Ita.
Eh. Sai kanwata ce ki ƙyale shi, ni ai komai ba zai gagare ni ba, tare nake zaune da ita, ita ma irin aikin shi take yi. Komai duk abin da kika san miji yana wa mata, wallahi yarinyar nan ta nemo sosai, za ta ban kuɗi, duk abin da nake so za ta bani, don wallahi kullum sai mun ci kaza. Kaza in ta siyo ta guda ta wace, sai dai ta ci ɗaya ita kuma da yara na, ni kuma in ci ɗaya. Zan sha lemo na, zan wannan, tana bani kulawa yanda ya kamata. Sai ta ce ki kwantar da hankalinki tunda muna tare. Yayi gama hidimar bikinsa duk daren daɗewa zai dawo ni. Da mutum ana isar sati ɗaurin aure sai ya tafi can garin nasu fa ya tare.
To, masu sauraron mu, kafin ya tafi can garin ya tare, na ga abokanan aiki sun ɗaga hannu, nan za mu tsaya sai dai a shiri na gaba. Gare ku abokanan aiki.